Wa yake da mallakan ji da gani? Allah. Akwai wanda yake da mallakan sa in ba shi ba? Idan da akwai wani da zai tofe jinmu da ganinmu, da zai bar mu? Ba zai bar mu ba. Tun da kaga muna faɗa, kawai Allah ne ke riƙe da jinmu da ganinmu. Wadda kuma ya zam kurma, wa ya riƙe jinsa? Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah buwayi.
Jama'a, kuna fahimta? Ana magana ne akan roƙon abin da hurumi ne na Allah. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar. Wa yake da mallakan ji? Wa yake da mallakan gani? In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karɓi jinka, in ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya karɓi ganinka. Su ma kafirai suka ce wallahi Allah ne. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ya ce wa yake fitar da rayayye daga matacce, matacce daga rayayye? Wa zai iya fitar da kafiri daga jinin musulmi? Wa zai iya fitar da musulmi daga cikin kafiri? Idan so ne musulmi, ba musulmin da zai so ya haifi arni, ba kuma arnin da zai so ya haifi musulmi. Wa yake da iko akan wannan? Allah. Ba Ahlus sunnan da zai so ya haifi dan bid'a, ba kuma dan bid'an da zai so ya haifi Ahlus sunna. Haka ne ko ba haka ba? To wannan a nuna ma Allah ke yi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Akwai mai yin wani bayan wannan? Ba. Wa man yudabbiru al'amra, wa ke gudanar ya tsara gudanan abubuwa, a yi rashin lafiya, a samu lafiya, a yi ruwa, a yi rani, a yi fari, a komai yana akwai da sai tsara wannan in ba Allah ba?
Allah.
Jiya nake ganin wani clip na wani malami a Jos, wai yana cewa idan har ba a hukunta Malam Lawan Triumph ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma ahlu sunna wannan barazana.
Ina.
Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos?
Ina. Ina. Allahu akbar.
Eh? Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos?
Ina.
Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter Izala a Jos ba.
Ina. Ina. Allahu akbar. Allah ya ba da
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Allahu akbar.
Ai mutanen ku ne ake razana su da irin waɗannan, amma wallahi banda Ahlus sunna.
Ina. Sosai. Allahu akbar. Allah ya
Kana Jos ɗin, ka kafu a Jos ɗin, ba abun da kake a duniya irin Izala, aka yi headquarter Izala a Jos. Kana da wannan addu'ar?
Banza.
Ai addu'ar ka to ta zo a makare, in dai sai yau ne za ta yi aiki bayan Izala ta yaɗu a Jos. A izalan addu'ar ka ta zo a makare.
Ta zuwa makare. Sosai. Allahu akbar.
Man sagir.
Allahu akbar. Allah ya ƙara lafiya.
Mun fahimta? To duk waɗannan abubuwa wallahi banda Allah ba wanda yake riƙe da su. Allah ya ce fa sayquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Haka Alqur'ani ya zo, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta zo. Ina jin a Suratu Zumar ne ko Sad ne, nan ma Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda.
سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة
Allah gwani. Malam, in baka san Allah ba an cuce ka wallahi.
رحمته. قل حسبي
قل حسبي الله.
عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, sai yaquluna Allah, da su ce maka Allah. Duk daga abubuwan da suka riƙe, sun yarda waɗannan ababa banda Allah ba wadda zai samar da su. Qul, Allah sai ya ce to ka tambaye su, qul afara'aytum, Allah ya ce ku bani labari, mata da una min dunillah, abubuwan da kuke kira koma bayan Allah, in aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, Shiga wani halin ƙaƙanikayi, hal hunna kashifatu durri, da su iya yaye wannan kunci ko cuta da ya same ni? Suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to Allah in ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe wannan rahamar? Suka ce a'a. Kul, Allah ya ce ka ce hasbi Allah, Allah ya ishi.
Allah.
In dai mutum ba zai iya yaye cutar ba, mutum zai kwanta jinya, a ce toron kaza za a zo a yi visit, akwai consultant da zai zo ya yi visiting, duk ya gama rubuce-rubucen shi, shi ma consultant in ya gama sai ya ce mishi Allah ya baka lafiya.
Allahu Akbar.
Tirka shi. Yanzu ana jiran mai ba da lafiya.
Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
wa ma yumsik. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Shi yasa zaka ga gida tun daga babban wa, kani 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 da yake bin sa, dan auta, sai ya zama dan autan shine mai kuɗi.
Na'am.
Idan wayo ke kawo kuɗi, ya nuna ma yayansa?
Allahu Akbar.
Wani haka ya tashi ya buɗe ido ya samu mahaifinsa a kasuwa, tun yana zuwa ya zauna wa mahaifin, yau abin da yake samu a wata ɗaya, in an haɗa duk abin da mahaifinsa ya samu a kasuwan, bai kai wannan ba. Banda Allah akwai mai haka? Karka yadda wani ya dinga razana ka.
Allahu Akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayi, wa mutane na rahamarsa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, duk duniya ba wanda ya isa ya zo ya sake wannan abu. In ya riƙe, ya riƙe. Saboda haka sai dai in ya wuce ka ce kaninmu ne ba.
Na'am. Allahu Akbar.
Haka ne. To haka Allah ya ga dama. Akwai mai azurtawa bayan Allah? Babu. To jama'a, duk wata nau'i na bauta ba a juyar da ita ga wani Allah. Hakkoki ne na Allah, shi kaɗai ne. Kuma zamanka lafiya kenan, hutun zuciyarka kenan, natsuwarka kenan, gamsuwa da Allah a matsayin shi ne abin bauta. Annabi Salihu ya ce, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce hakika hujja bayyananna, mu'jiza bayyananna ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ganar raƙumar Allah, wannan raƙumar Allah ce kuma mu'jiza ce gare ku. Jama'a kun ji?